Mutum zai iya faɗan ra'ayinsa, amma ina so in tuna masa baya a lokacin da suka bar jam'iyyar PDP 2015. In bata mutu a wancan lokacin ba da suke ganin sun mata illa, to ban ga dalilin da za a ce ta mutu ba. Kuma kar ka manta, jam'iyyar PDP ita kaɗai ne yanzu a ƙasar nan wadda take cin zaɓe in ka cire masu mulki. Kuma ina son ƙara gaya maka cewa idan ya faɗi haka, shi ma bai yi wa kansa adalci ba, saboda ai ya ɗauki jam'iyya jiha nawa ya ci. Kuma ita jam'iyyar PDP fa har yau, yau shekara 26, ita kaɗai ne har yau take ɗaukan wannan suna PDP, kuma take da gwamnoni, take da sanatoci da zaɓaɓɓu a kowane ɓangare, kowane jiha. Yau a Najeriya idan ka cire PDP ka haɗa jam'iyyu huɗu wuri guda, ba za su ci zaɓe ba. Kai ka gani, kuma ina jam'iyyun masu ke
Baka ga rawar da ita jam'iyyar tasu ta taka ba da kuma ta Labour? Kana ganin idan an haɗa su waje ɗaya su ma ba za su iya kaiwa ga nasara ba?
Ai lokacin wannan ya wuce. Labour kai ka sa abin da ya faru a ciki.
A cikin bayaninsa ya yi kukan cewa ku jam'iyyar PDP kun ci musu fuska, kun musu abubuwan da babu daɗi, shi ya ma babu dalilin da zai sama su ƙara dawowa PDP, balle ikirarin da ake ta yi na haɗa kai da su don a ci zaɓe a zaɓe mai zuwa yana nan. Me za ka ce game da haka?
Wasu maganganu da ya faɗa gaskiya ne, don na san wasu a lokacin da yake yunkurin bari, ni ɗin kaina na yi kai da kawowa, mun yi maganganu da shi. A lokacin ina mataimakin shugaban jam'iyya na ƙasa na shiyar Arewa, ina da limit da abun da zan iya yi. To da tura ta kai bango, ya gani ba zan iya yin komi ba. A wani interview ɗinsa ma ya faɗa cewa ya san an yi effort amma bata cimma ruwa ba. Amma dai duk da haka ba shi da jam'iyyar da tafi PDP, because in ka duba ita ta rene shi, ita ta kawo masa siyasarsa ta kai inda yau ta kai. Har gobe ba ma cire tsammani zai iya zuwa a yi tafiya da shi kuma mu karkaɗe jam'iyyarmu, mu fuskanci wannan azzalumar gwamnati.
A yanzu haka akwai ƙoƙarin da ake kenan na dai a dawo da shi cikin jam'iyyar?
Insha Allahu nan ba da jimawa ba za mu tuntuɓe shi kuma, amma na san a fusace yake, na san kuma can ɗin inda yake, abin da yake neman a wannan wurin zai wuya. Jam'iyyar PDP jam'iyya ce wadda tana da usulu na karɓan kowane ɗanta a duk lokacin da ya fushi ya tafi, in ya dawo tana karɓan sa hannu biyu, kuma tana ba shi dama da
Kamar kana so kai mai tallan takara ne kenan a fakaice?
A aini ba ne da hurumin da zan iya tallan takara ga wani. Mu shugabanni ne, za mu zo mu baje koli, mu ba kowa dama ya zo ya baje hajarsa, mai saya ya saya. Za mu kuma yi ƙoƙari mu yi shi bisa kan adalci, so that in an sayi hajarka to ta sayu.